Yanzu akwai wata magana da mai muhimmanci da nake son na faɗa miki.
Ina jin ka mai gida na, Allah ya sa alkhairi.
Wato kin san shi al'amari na farin ciki da yake zuwa yakan zo ta kowane ɓangare.
Alhamdulillahi, ka ce wannan shekarar Makka za mu je.
Makan ma tana tafi Aisha. Amma yanzu ba da ita ce abin da zan bayyana miki ba. An ce kowa ya tuna bara bai ji daɗin bara ba. Kuma kin san Bahaushe na cewa idan maye ya manta to uwar ɗa ba ta manta. Irin abubuwan da take min a baya ya dace a ce na rabu da ki, amma sai na ƙi. Allah shi ya halatta saki, amma baya so. Shi sa na haƙura da duk wani abu da zaki zo min da shi. Wato abin tsoron shine tun daga lokacin da Allah ya kawo min canji na rayuwa, sai na ga ke ma gaba ɗaya kin canja. Wannan yana nuna min cewar ba fa ni kike so ba kenan, abin duniya ne damuwarki.
Haba mai gidana, me ya kawo wa'annan maganganu?
Kin ga duk wannan ba taso ba. Ba tare da mun tsaya zance dogo ko ɓata lokaci ba, ina so in faɗa miki ba zan rabu da ke ba. Amma kuma ba zan zauna da ke kaɗai ba. Zan ƙara mace, sannan ƙara mace, sannan ƙara mace, sai na ajiye irin ki guda uku bayan ke kun zama ku huɗu a cikin gidan nan.
Mai gidana kenan, na san wasa kake yi ko? Dan Allah mu ci gaba da wani maganan daban kaji.
Ai a ki ma daina kawo magana wani wasa a cikin lamarin nan. Shi yasa na zaunar da ke ce ki zauna domin ki buɗe kunnenki. Nan da watan gobe ina sa rai sabon gidana zai cika da mata guda huɗu har ke kenan.
Don Allah ka yi min aikin gafara, na tuba ba zan sake.
Ai ba duka ba ne balle zaki. Dan an ce aure sai zama tashi hankali har da zaki bata kanki lokaci.
Ka san fa ina son ka, don Allah kar ka min haka.
Eh, ba zan taɓa gane kina so na ba sai na kuma shiga jaraba tukuna. A nan zan gane kina so na ko ba ki so. Na je wannan ba ja da ba gaskiya. Ba abin da zai hana ne in fasa.